An ce da Allah in sanar da ku cewan aikin jalabin nan na li'ilafi da na bayar na bayan sallan isha, an ce da Allah in gaya muku cewan aikin nan yana yi. Eh, na li'ilafi ba lallai akwai ɗan uwa da ya kirawo ya ce da Allah in jaddada. Ya faɗa min ran farko da ya fara irin abin da ya gani, da ya ci gaba kuma irin alhairan da ya gani, ya ce da Allah in sanar da ƴan uwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa datar da mu da ijaba a cikin ayyuka, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kowane mutum ne kake da buƙata a gurin shi, shi kuma aikin da zan ba da za ka yi akan haka. Kowane mutum ne kake da buƙata a gurin shi, sawa'an ya ma alƙawari ne zai ma ko kuma a'a, wato kai ne kake so ya maka, ai ba laifi ba ne. Da daɗewa na taɓa tambayar malamin mu na ce wai me hukuncin haka? Shin ya halatta ka yi addu'a akan mutum ya maka wani abu ya baka wani abu? Ya ce min i mana, ba komai, za a iya yi. Eh, saboda haka to ka san wani ɗin ne yana da shi kuma ya ƙi ya ba da, yana da shi kuma ana da buƙata ɗin. Kaga ba laifi ba ne ka roƙi Allah ka ce Allah ya takura shi ya baka. Eh, Allah ya takura shi ya baka. To wannan aiki ana yi akan haka. Ko ya ma alƙawari bai baka ba, ko kuma kana bai ma yi alƙawarin ba dai yana da shi kuma kana da haƙƙi, ma'ana kai ɗan uwan shi ne, ya kamata ya taimaka maka, ko kai yaron shi ne ko wani abu makamancin haka. To ko ma kai musulmi ne, ai al-muslimu akhul muslimi. Eh, musulmi ɗan uwan musulmi ne. To don haka sai a yi wannan aiki insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirin wannan shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kowane lokaci zaka iya yin wannan aiki, ba sharɗanta cewa sai lokaci kaza banda lokaci kaza ba. Kawai abin da aka sharɗanta maka shine ka zamo kana da tsarki, kana da tsarki, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ƙafa ɗaya, sai kai Bismillahir rahmanir rahim 111. Ana ji da kyau? Bayan ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ƙafa ɗaya, sai Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 111. To sai ka karanta wannan ayar: an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ana ji da kyau? An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Wato mun sami alƙawarin da Allah ya mana gaskiya ne. Afwan, mun sami alƙawarin da Allah ya mana gaskiya ne. Misali Allah ya ce wa qala rabbukum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Sannan in shi alƙawari ya maka, kaga kana nuna cewa alƙawarin da Allah ya mana gaskiya ne. To Allah ya sa albarkacin gasgatuwar alƙawarin Ubangiji, Allah ya sa wani shi ma ya gasgata alƙawarinsa a kaina. Idan kuma ba alƙawari ya maka ba, a roƙa kake Allah ya baka, to ai Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To kuma alƙawarin Allah gaskiya ne, inna Allah la yukhliful mi'ad. Sai kake ƙara jaddada yin kirari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. To sai ka karanta ta shi ma 111. Eh, bayan ka karanta isti'aza a'udhu billahi kafa ɗaya, bismillah 111, ka karanta suratu Gafir kafa ɗaya, hamim suratu Gafir. Sannan sai ka karanta ita wannan aya an qad wajadna rabbuna ma wa'adana, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan kafa 111. Sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa bakwai a ƙarshe kowace siga. Eh, kowace siga sai kai kafa bakwai. To in Allah yadda wanda kai abin nan a kansa zai baka. Eh, in kuma yi kai da niyan kawai Allah baka ware wane kake so, kawai Allah ya kawo wanda zai maka, shi ma in Allah yadda zaka gani da izinin Allah. Allah ya ba mu ijaba. Ma'assalam.